Sincerely appreciate you, sir, for your exemplary leadership and for your commitment towards the progress of Court Health Services. And I personally want to thank you for believing in me and dragging me out of my comfort zone. I am appreciating you, sir, because I have learned a lot of things. I believe things that I didn't believe I would be able to do. You made me I want to sincerely appreciate you, sir.
You did it. First of all, you were shy. You wouldn't want to support us. I hung that hat on her. But you also benefited from it because you did not come.
So, kun ga abin da ya faru da wannan matan? Ba wani abu ba ne, mutuwa ne. Na san wasu ku sun gani, wasu ba su ga wannan bidiyon ba. Wallahi, misalin rayuwa da mutuwa baya wuce sakan ɗaya. Al'amarin mutuwa da rayuwa. Kaga a nan ofis ne take yi wa oganta na ofis jawabin godiya a ofis, amma duka maganganun da ta yi za ka lissafa su duka. Idan ka lissafa su, maganganu ne ba su wuce sakanni ba. Da maganan rayuwarta da maganan mutuwa duka bai wuce sakan ba. Da maganganunta na ƙarshe. Za ku iya tuna maganar da Allah ya cikin Kur'ani da yake cewa wa nufiqa fi suri fa izahum min al-ajdasi ila rabbihim yansilun. Da inda Allah ya ce fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Idan mutuwa ta zo musu, Allah ya ce ba za su iya yin wasiya ba, har wasiya ba za a bari kai ba dan lokaci yayi, kuma batun ba zai iya komawa zuwa ga ahalinsa ba. Kaga yanzu wannan kalaman da ta yi su ne matsayin kalamanta na ƙarshe a duniya. Amma za ka ga wasu rubuta, "When last did you check your health status? Take your health serious, please." A ta rasu ranar Monday, she died on Monday, 5th January, while addressing her colleagues and appreciating her boss at office. Magana take yi, take godewa ranar 5 ga wata. So abin da nake so ka gane shine Annabi ya mana ishara game da wannan zamani. Wani irin ishara manzo Allah ya yi? Isharan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shine ya ce idan duniya ta zo ƙarshe za a yawaita mutul fuja'a. Shine mutuwa mutane za su yi ta yi ba gaira ba dalili. Ba za ka iya gane menene ke kashe mutane ba. To kaga wasu lokuta dama Annabi da ya nuna mana to ba lalai sai da ciwon ba dama. So amma mai lissafin da wasu suke shine lalle sai da ciwo ake mutuwa. Ba lalle ba ne. Dan yanzu yana su yana ganin cewa a'a, ciwon ne yasa, tana da wani ciwo ne da bata duba ba yasa. A'a, ba ruwan Allah. Allah ya ce inna ma amruna kawahidatin kalamhin bil basar. Al'amarin mu in mun so ya faru, Allah ya ce kaman kiftawan ido ne. Yanzu ka kalla. Kaman kiftawan ido tana gama jawabi shikenan ta ɓangare. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Ubangiji idan ya nufi ya faru sai ya ce ya kasance, sai ya kasance. Kuma ba wanda ya isa ya ci gyaran Allah akan wannan. Ba wanda ya isa ya ci gyaran Allah. Ya za a ci gyaran Allah? Babu. Saboda Allah shine yake da halitta, lahul khalqu wal amru. Shi wato al'amari na halitta da wato ainihin al'amari yana hannun Allah ne. Kuma Allah ya ce idan ajali ya zo ba za mu jinkirta wa mutum ko na sakan ɗaya ba. Ya rage naka ka cika da alkhairi ko ya zama abin da kake shirya zama alkhairi ne. Yunabba'ul insanu yawma izin bima qaddama wa akhar. Allah ce za mu ba wa ɗan adam labarin abin da ya kaddamar da abin da ya jinkirta na alheri ko na sharri da yake shirin yi bai yi ba. Allah ya ce za mu ba shi labari. Dama kafin mutum ya kai ga mutuwa dole akwai abin da ya shirya, sai ka mutu akan wani abu da ka yunkura za ka yi. Wannan abin ko dai ya zama alkhairi ka cika a kansa, ya zama niyyar ta ka cika akan wannan niyyar, ko kuma wannan abin ya zama na sharri ka cika akan sharri. To kaga a wannan mataki wa'azi ne Allah ya mana. Ya'izukum Allahu an ta'udu limisli abadan.
To a nan sai mu fahimci, tunda manzo Allah ya mana ishara, da za ka zo ni da kai duka kowa ya tambayi kansa, zai baka labarin irin wa'innan da suka faru fiye da 100 da ya ji labari ko ya gani da idonsa cewa wani ya mutu ba komai ba. Shine abin da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, yake cewa idan mutum ya wayi gari kar ya sa rai zai kai yammaci, idan ya kai yammaci kar ya sa ran fa zai kai wayewan gari, domin dukkan su al'amari na Allah. Shi yasa za ku ji Allah ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri bi nafsun bi ayyi ardin tamut. Daga cikin tsarin Ubangiji, rai bata san me zai same ta gobe ba, sannan bata san a ina za ta mutu ba. Al'amari ne wanda in baka shirya mata ba, ita ta shirya. Allah ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Allah ya ce mutuwan nan da kuke gudu, Allah ya ce mai haɗuwa ne da ku. Ya rage naka ko ka shirya kai aikin alheri ko kuma ka jinkirta, jinkirin ya zama maka hasara. To shi yasa wa'innan abubuwan da suke faruwa Allah ya ce wa'azi ne. Manzo Allah ya ce na bar muku abubuwa guda biyu za su ishe ku wa'azi. As-samit wan natiq. Akwai mai magana, akwai mara magana. Mai magana ita ce Alqur'ani, mara magana ita ce mai mutuwa, the silent one kenan. To wa'innan abubuwan duka matakai ne da ya kamata mu lissafa su a cikin babin rayuwar mutuwa. Amma za ga mafi yawancin rayuwar da ake yanzu babu wanda yake kawo kanshi mutuwa. Wani rabon da ya lissafa mutuwa wallahi tallahi ya jima dan bai kawo ta. Amma ita kuma daga cikin tsarin mutuwa ta fi zuwa ma wa'inda suka manta da ita, wa'inda ma ba su taɓa kawowa ba. Shi yasa za ga a rayuwa akwai wanda baka taɓa kawo mutuwa ba kuma sai ya mutu. Dan ya nuna maka lissafin ya fi zuwa ma wanda ma fa bai kawo ba ko ba a kawo masa ba, amma kuma sai ya tafi. Wanda ake kawo mutuwa kuma sai ya rayuwa mai yawa. To saboda haka wa kam min saqimin wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min sahihin saqimin asha menene hina min ad-dahr tawilan min ad-dahr ne ko nawa ne zaka samu mutumin da an kwanta yana kwance a asibiti bai da lafiya, a samu mutane tawaga su je su gaishe shi su mai ziyara, suna gaishe suna ya jiki Allah ya sauka, cikin waɗanda suka je ziyaran kuma shi kuma sai ya riga ma wannan mamacin, wannan mara lafiyar mutuwa. Shi kuma mara lafiyar sai ya miƙe. Akwai mutanen da ba ma rashin lafiya ba, akan ɗauke su ma a sume, akwai a kai su har kabari ana shirin binne su. Na rantse maka da Allah kawai sai kaga sun dawo sun farfado, shikenan su dawo kuma su ci gaba da rayuwa. Wani sai an zo an fara mai wankan gawa sai ya farfado ya dawo ya ci gaba da rayuwa. Wani kuma haka kawai shi kuma ba zato ba tsammani, shi bai kai wancan matakin ba amma kuma ya mutu, kuma mutuwan gaskiya, kuma ba duk yadda zaka je ka lissafa ya tafi kenan, kuma ya zama labari. Da rayuwanka da mutuwanka, na rantse da Allah bai fi a lissafa shi a minti ɗaya ba. Wane yana raye yau baya raye, magana ya ƙare fa, shikenan karatun ya wuce. To saboda haka wannan mata darasi ne gare mu, ko muna fata Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata. Shi yasa annabi Allah ta'ala yake cewa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi wato ainihin tanaji, don mafi alherin tanaji shine tsoron Allah. Ya zo a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayi rasuwa, ya tafi makabarta da aka je binne mamaci. Annabi aka ga ya duka yana caccaka wani sanda haka a ta gefen makabarta, yana caccaka sanda a ƙasa yana kuka. Sai da aga manzo Allah yana kuka yana cewa limisli hadha fa'iddu. Misalin irin wannan rana manzo Allah ya ce ku yi tanaji, mafi alherin kuma tanaji shine tsoron Allah. So amma dan adam ya gafala ya rafkana, duk abin da ake sa rai da aina alheri sai shedan ya sama kokwanto akai. Amma na sharri kuma sai kaga dandana kake yin shi ma sai ka gama maka yana dama ma an cuce ka. Me yasa? To wannan duka misali ne da ya kamata mu gane game da sha'anin wa addini. Mu riƙe Allah, mu bi matakai na samun rahama da jinƙan Ubangiji. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya kyautata ƙarshen mu. Ita kuma wannan baiwa Allah, Allah ya gafarta mata ya kuma jikanta, ya ba wa wa'inda suka zama dangin nata ne haƙurin wannan rashi. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya amfanar da mu da abin da muka faɗa.
Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.